Bai iya ba.
Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gaba na nan kuma ba duka za a game.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake ganawa a cikin shirin Alkawali Kaya Ne da 'yan magana ke cewa a faɗa a cika sai ɗan kunya. Wanda a cikin wannan shiri ne mukan shaida muku hoɓɓasa na mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamna Aminu Bello Masari, Aminin Talaka. Wanda kullum ina ya je ina za shi, inda ya je da inda ya zo, ba shi da wani tunani face tsewan dakan sakwara na ganin cewa ya kare muradan al'ummar da suka sha rana da gumi a wajen zaɓen sa a layin zaɓe, wanda ana ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mutum ko da shine a sawa hasadin uban hassada, wanda ya kalli sama ya ce ta karkace, ya san cewa an samu ci gaba tsakanin jagorancin mai girma gwamna Aminu Bello Masari da jagorancin da aka yi a baya, wanda ake tafiya da mutanen jihar Katsina a salon jan tinkiyar makafi janta ake, amma ba a san kalar gashin ta ba. Ba ka da dama, ba yanci, balle ka rabu gwamnati ku gana. Amma yau kuwa shaida ne a jihar Katsina kana da iko da ganin mai girma gwamna ko ka gan shi gidan gaisuwa ko ɗaurin aure. Wannan al'amari abin jinjina ne. A cikin shirin namu na yau za a ji cewa a shirin jiya mun ji yadda ku yadda jagororin baya suka juya jihar Katsina zuwa kamfanin su, wanda ko kaɗan ya ci karo da tsitsige da muradin al'ummar da ake jagoranta, saɓani da jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina, gwamna Aminu Bello Masari, wanda ke tafiya da tuntuɓa da neman ba'asi na al'ummar da ake jagoranta. Idan ba a manta ba, na ce zan leƙa kundin aikin da mai girma gwamna Masari ya kammala da wanda suke murhu domin sun kusa nuna. Bautorami ne zai yi wannan karatu, amma tare da jan baki da ƙarin haske daga bakin babban malami sheshin ƙwarai, farfesa mai aninin ƙwarewa SA Mai Turaka. Amma dai a yau sako ne ya zo daga garin Mani, inda suke faɗin gabanin zuwan mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Su da mutanen ƙauye da mutanen karkara jagorancin dodon gona aka yi musu. Masari ne ya tsige bishiyar maɗaci ya dasa musu bishiyar dabino ɗan itaciya mai daraja.
Kullum ƙarfe 1 na dare sai a yi abu ya je ya jajanta, kullum ba zanne yake ba. Ai mu da gwamnatin Malam Aminu Bello Masari sai dai fatan alkhairi.
Wannan da sauran batutuwa da za su zo a cikin wannan shiri, wanda kamar kullum ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimaka gwamna kan wayar da kan al'umma SA Mai Turaka. Suna na Kabir Inuwa daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures. Sakon yayi daɗi bai yi daɗi ba, dan Allah ya min aikin gafara. Kasani ɗan aike ne, shi kuma ɗan aike har kullum baya laifi.
Mutane ku ba jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah shi ka bai iya ba.
Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gaba na nan kuma ba duka za a game.
Yau ma dai kamar kullum mai sauraro, ina fata tsiya tsanani matsi tsangwama na wannan rayuwa, Allah kai mana katangar tsari da su albarkacin Al'aminu manzon tsira ba dan halin mu ba. Ya Allah, ina sake roƙonka ka hana ni shayin duk wanda baya shayin ka da matsayinsa ya Allah. Wato mai sauraro, talauci kuban hali ne, ba a gane halin mutum na kirki ko na tsiya sai idan ya samu duniya, mulki ko dukiya. Domin dai wani lokacin da irin wannan ni'ima ta zo sai kuma ya ɗinka rigan mantuwa tare da hular ba sani ba sabo ga mutane. Garin ku ɗaya da shi, makarantar ku ɗaya, shekaru aru aru ana tare, kuna iya haɗuwa akan hanya ya nuna bai san ka ba. Wannan ta sa Farfesa Walter na Jami'ar Harvard yake cewa wanda ba shi da sarauta ko mulki ko dukiya ko wata ɗaukaka ta basira ko ta ilimi a tare da shi, ku lura da shi sosai a cikin al'umma, za ku je na wargi da kuri tare da cika baki, har idan ya samu dama zai iya kushe kowa ya kuma nuna ba wanda ya iya. Wanda babu shakka a yau da Farfesa Walter zai dawo duniya zai sha mamaki, domin dai bokancin sa'a iya cewa ya zama gaskiya. Abin da ke faruwa kenan a wannan Najeriya tamu da ma sauran sassan duniya, shugabanni da yawa sun zama ta bishiyar gwanda ba kunya ba tsoro. Mutum ya ɗau makata ya hau mun zungura da nufin yin tsokana ga waɗancan shugabanni. Babban abin bakin ciki da takaici yadda mutum zai zama dafa an kan abin da ba shi da hujja ko bincike da neman ba'asi, amma ya zo yana gaya wa mutane, wanda a zahirin gaskiya da ana bincike kafin a yi magana, da duk abin da za a faɗa zai zama cewa an samu wata rariyar laushi da za ta tankaɗe tarkace. Ko da yake a nan jihar Katsina a iya cewa sagogar wasu ba magana barasa da sa'insa, domin dai sun daɗe da ilimin fahimtar manufar gwamnatin gwamna Aminu Bello Masari tare da taƙidin ta musamman akan aiki da taimakon al'ummar da ake jagoranta ba tare da lura da kakin jam'iyya ba. Tsarin da ake ganin cewa tun kafo jihar Katsina ba a taɓa tozali da shugaba kamar mai girma gwamna Aminu Bello Masari ba, domin shugaba ne mai sauƙin hali, mara ra'ayin riƙau, ga taushin hali da sanyin zuciya, ga ƙaunar jama'a tare da shi, haɗi da sukan fuska kullum cikin far'a da raha babu harara. Wannan ke zama abin tir kuma abin kunya duk lokacin da aka ce ga wani mutum ya haike wa manufofin gwamnatinsa, musamman kan abin da ya shafi cika baki da sunan aiki daga wasu 'yan koren siyasa a wannan jiha, wanda a iya cewa har yanzu ba su san ina gabas take a siyasa ba, domin duk wani toroko da fankama da za su yi iska ce take wahal da mai kayan kara. Masara har gobe mutanen da yake jagoranta da kansu suke faɗin ba.
San gobe mai zai faru ba, yana da wuya lokacin da aka ce ban kwana wa'adinsa ya ƙare a samu mai cike gurbin sa, musamman ma da suka koma a fagen aiki da ya ɗauki tsarin birni da karkara ba wani ware batun da koda a yau mun karɓi bakuncin wani mutum daga yankin ƙaramar hukumar Mani wanda ya manno a guje tare da bitar bayanan ayyukan raya ƙasa da suka amfana zuwan mai girma gwamna Aminu Bello Masari.
Sunana Ahmadu Rufa'i Sakyam Takwas Shari'a karamar hukumar Mani kuma. To shi ne girma gwamna jarumi ne kuma gwarzon gwamna ne, ba wai cikin gari kaɗai yake aikin shi ba cikin garin Katsina, a ko ina lungu da sako bakin gwalgwado yana duba bakin abin da ya cancanta. Kuma zan yi amfani da wannan damar ma in yi kira da su ainihin yan adawa da ke ganin su in ba su suka yi ba kowa zai yi da iya ba, in ba su suka yi ba kowa zai yi da iya ba. Ina kira gare su da ji tsoron Allah, idan an yi su faɗi an yi, idan an yi.
A matsayinka na ɗan ƙaramar hukumar Mani, ko za ka zayyana mana aikace-aikacen da gwamna ya muku waɗanda ka sani daga ciki?
A yanzu haka ma zan fara ta kaga ko zaman yanzu a halin yanzu ma akwai makaranta ta firamare ta Tsagen Takwashe ta garin Tsagen, ko yanzu cikin gyaran ta ake, mai girma gwamna ne ya gudanar da rijiya a garin Bagaruwa. Wannan ma kaga shi ma suna da daman gaske, idan na ce lissafa ba su gaskiya a za mu ɗau lokaci ƙwarai da gaske. Sabida a gaskiya yanzu maganar gwamnatin Malam Aminu Bello Masari a gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma mu ba a taɓa gwamnatin ba ma wanda talaka ya san ana yi domin shi, ana yi dalilin shi irin gwamnatin Aminu Bello Masari.
Menene hujjojinka?
Akwai hujjoji na da zan zayyana ma 1 zuwa 10. Akwai hujja ta farko wadda cewar tunda Allah subhanahu wata'ala ya sa muka zaɓi Malam Aminu Bello Masari, ya jajirce sosai akan talaka. Na farko, akwai yara sama da 2,000 da suke ƙarƙashin shirin S-Power. Akwai wanda da baya da abin yi aka zo aka buɗe, kuma 'ya'yan talakawa ne ake yi a ɓangaren S-Power. Sannan abu na biyu, mata da 'yan kasuwa an masa alkawari tun lokacin wancan shekara 8 ba a ɗauke su aiki ba. Sai Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mai girma gwamnan jihar Katsina da Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan talakawa, aka zo aka ɗau 'yan casual. Akwai yara da aka zuba makarantu kamar irin na koyon sana'a, su ma Allah subhanahu wata'ala ya sa an tantance su, kuma bayan an tantance su an ba su kayan aiki, sun je sun dogara da kansu.
Shin me kake gani ta fuskar aiki na gwamnatin gwamna Aminu Bello Masari ta sha bamban da sauran gwamnatoci?
Akwai dalilin da ya sa na ce ma gwamnatin Malam Aminu Bello Masari ta sha bamban da waccan gwamnatin. Waccan gwamnatin sai dai ta aiki iya cikin gari. Shi kuma gwamnatin Malam Aminu Bello Masari an bi karkara, an bi lunguna, an bi sako, an bi cikin gari, an bi wajen gari an yi. Kuma ba a bambanta cewar an yi aiki cikin gari ba a yi ba ƙauye. Yanzu haka idan ka bi titunan Shinkafi, titunan ina duk ga kwalta na an yi. Bohol bohol, ko jiya na je wani ƙauye can cikin riga, gidajen Fulani guda uku ne na tadda an yi bohol, kuma na sha ruwa ni kaina.
A'a, rigagen Fulani yana aiki.
Har a rigagen Fulani gwamnatin Malam Aminu Bello Masari ta yi, saboda rigage gida uku ma sai ka tadda an yi bohol, ko ka tadda gida 12 an sa wuta, ko ka duba bayan gida 13 kaga an yi firamare. Bayan wancan gwamnatin sai aka zo, kaga yanzu dole mu ce gwamnatin Malam Aminu Bello Masari kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma dan talaka ake yi. Sai yasa gwamnatin Malam Aminu Bello Masari ana yi dan Allah, kuma bayan ana yi dan Allah mutanen karkara da mutanen birni kowa ya shaida. Kar ka kai ta a nesa cewar abubuwan da ke faruwa na ɓangaren tsaro mun kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Zai ce ba haka ba, dan adawa ne, sai ka bar shi da Allah, tunda hassada zai yi, wanda zai hassada kuma ja da Allah zai yi, sai ka bar shi da shi da Allah.
To menene ke ƙara burge ka jagorancin gwamna?
Akwai abubuwa guda huɗu da ke burge ni da gwamnatin Malam Aminu Bello Masari. Gwamnatin Malam Aminu Bello Masari ta kan tsaro kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma akwai abu na biyu wanda aka yi, duk talakan Katsina mai kishin jihar Katsina, mai son kishin Katsina, ɗan Katsina zai ga cewa dokar da aka sa wa 'yan babura ƙarfe 7 ta yi ma'ana. Saboda yanzu da ka ga babur ya zo ka da babur ƙarfe 7, to da ka wurga baya za ka ga jami'in tsaro ne. Sannan yaran suke zuwa makarantu suna cin abinci suna waye, wannan shirin na Girls and Children shi ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sannan kuma abubuwan alkhairi da nake ta gani, in je riga in tadda bohol. Da sai ka yi tafiyar kilomita 8 ka zo cikin gari ka ɗibi ruwa. Yanzu har a riga an kai bohol bohol na ruwa har a riga an.
Da yake ka fahimci inda gwamnatin ta sa gaba, ga masu kalubalanta menene kiran ka gare su na wayar da kai?
Kira na ni gare su mutanen nan na jihar Katsina, duk wani wanda ke zowa yana kalubalantar gwamnati ya ji tsoron Allah ya daina.
Saboda cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Zan ba su masu kalubalantar wannan abu su ji tsoron Allah su daina, kuma hassada ce suke yi. Saboda Allah ya yi wannan bawan Allah ne son talaka, kuma su ba son shi suke ba. To ai ka ji ba ga adawa ce. Yanzu lokacin nan wa ya isa ya hira da ɗan gidan rediyo? Waccan gwamnatin ta baya wadda ta shuɗe. Kai ka isa ka zo ka yi maganan abin nan cikin gidan rediyo? Yanzu an ba da daman cewa mutum abin da ke matsalan shi ya faɗi, kuma in kana da kuka ka je ka kai, kuma kar ka duba wannan abin, ka ba ga jagoranci na gari. Za a yi rasuwa a gaya ma shugaba ya je, za abin alkhairi zai samu ya je, abin sheri ya samu ya je ya jaji. Ai shine abin mutumin da ba bacci yake yi ba, kullum kullum dan talaka yake, kullum ƙarfe 1 na dare sai a yi abu ya je ya jajanta, kullum ba zanne yake ba. Ai mu da gwamnatin Malam Aminu Bello Masari sai dai fatan alkhairi.
To ai da maka duniya take mai sauraro, abin tsiya da na kirki a dashi ne wanda aka zuba shi ake ɗauka. Ya Allah ka taimaki gwamnatin Masari. Ya Allah muna sake godiya a gare ka da ka tsare mai girma gwamna Aminu Bello Masari da halin rina. Ko da yake wannan jawabi ne mai zaman kansa, da rina da zuma sun yi zaman karatu a waje ɗaya. Kowa ya iya saka idan ka lura, wanda zuma yana samar da amfani ga al'umma, amma ka san ko menene rina. A cikin shiri na gobe da yadda Allah za a ji dalilin me yasa zuma ke da amfani, rina kuma ba ta da amfani, alhali malamin su guda ne. Kamar kullum idan kana buƙatar kasancewa a cikin wannan shiri, lambar 07036603884. Zan sake maimaitawa, 07036603884. Amma dan Allah mai sauraro a kauce dungushen kira wato flashing, domin dai flashing ɗaya ne cikin masifaffiyar cuta da ke sauran hallaka kuzarin batirin kowace irin waya. Da haka yanzu a madadin ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina, ƙarƙashin kulawar ofishin mataimaki na musamman mai taimaka gwamna kan wayar da kan al'umma SA mai taraka, suna na Kabir Inuwa daga nan kamfanin Hago Media and Creative Ventures nake cewa bisalam, na baku da alherinsa.
Mutane ku ba jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah shi ka bayya ba shi.
Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gaba na nan.